Kayan aiki na zamani akan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke kawo muku labarbarai da suka shafi siyasa da kuma ba 'yan siyasa din dama domin su sayi lokaci su bayyana manufofinsu da kuma ra'ayoyinsu a cikin wannan wato a shiri. Inda kuma mukan tattauna wasu muhimman batutuwa da suka shafi ƙasa, wanda kuma mukan gayyato muku masana daban-daban, kama daga masana kan harkokin tsaro da tattalin arziki, masu sharhi akan al'amuran da kullum, domin yi mana wato sharhi da kuma mana fashin baki a cikin shirin. Bari mu dan je hutu rabin lokaci, alabashi da muka da shirin sirri duka sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye.
Madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babbar tarayya Abuja. Muna roƙon Allah ka shige mana gaba a dukkan cikin al'amuran mu, ka sauƙaƙa mana cikin al'amuran mu, ka biya mana dukkan bukatun mu na alkhairi. A yau cikin shirin siyasar mu a yau muna tare da Honorable Habib Muhammad Gajo wanda yake ba bako bane dukkanin shirye-shiryen mu na wannan gida. Honorable, barkanmu da shigowa.
Barka da Abdul Fatah.
To alhamdulillahi, za mu duba wasu muhimman batutuwa ne da suka faru a makon da ya gabata da kuma farkon wannan mako, inda yanzu dai kita-kitan da ake ta yi ana ta rikita-rikitan batun maganan babban bankin wato ƙasa wato CBN da shi gwamna Emefiele, sai kuma batun zargin na wato kwamitin da shi Gudaji Kazaure ya kirari na cewar bankaɗo wani almundahana na naira kusan wato tiriliyan 89, wanda kuma Malam Garba Shehu ya fito ya karyata wato wannan a wato kwamiti, inda ya ce ai kusan haramtaccen kwamiti ne, wanda ake ganin cewa an samu matsala ma tsakanin shi Gudaji Kazaure da ita wato fadar gwamnati dangane da irin waɗannan ababe da yake bincika, inda shi Garba Shehu ya siffanta shi wato Gudaji Kazaure a matsayin mutumin da yake ganin cewar sanyi ne ya masa yawa. To irin waɗannan maganganu ba wani abu mamaki ba ne dan ya fito da shi. Ya ce irin wannan kwamiti an yi shi a baya wanda aka rushe shi, aka haramta shi da dai makamantansu, wanda ita wancan kwamiti kan ma ta yi kirarin naira tiriliyan 20 ne ba wato tiriliyan 89 kamar yadda wato shi Gudaji Kazaure yake faɗa ba. Bari mu fara da wannan. Menene ra'ayinka dangane da batun takaita cire kuɗin nan na naira 20,000 wanda aka fara rigimarsa a wato satin da ya gabata, kuma a gobe ne ake sa ran ita wato majalisa ta karɓi bakoncin shi gwamnan babban bankin Najeriya domin ya zo ya yi mata bayani dalla-dalla, inda suka yi fatali da wannan doka kuma suka yi watsi da batun magana, suka kuma dakatar da ita wato babban bankin Najeriya, suka ce musu kul kar ya fara da wannan magana, lalle lalle sai ya zo ya amsa tambaya. Daga baya kuma sai a ga cewar ita babban banki ta fitar da cewar ba gudu ba ja da baya dangane da wannan kudiri nata, domin ko shugaban kasa yana nan ya tsaya mata kuma yana goyon bayan wannan abun 100%. Amma an samu 'yan siyasa irin ku sun mai da martani, musamman waɗanda suka fito daga jam'iyyu irin jam'iyyar ita wato SDP, jam'iyyar ta PDP, jam'iyyar NNPP, da dama sun yi Allah wadare dangane da wannan sabon kudiri na ita wato a babban bankin Najeriya dangane da batun takaita cire kuɗi naira 20,000 a rana, naira 100,000 kuma a mako. Me ka fahimta dangane da wannan?
To alhamdulillahi, ka san duk wannan abun da rikita-rikita da wannan katobara da wannan gwamnatin APC da shugabanninta suke yi ba zai ba ɗan Najeriya mamaki ba, ko ba zai ba wa wadda yake bin al'amuran yau da kullum mamaki ba. Na farko bari in fara da shi gayyatar da majalisa ta yi ma Emefiele. Dama hakkin majalisa ne ta karɓi wannan bayani da bahasin. Ko shugaban ƙasa ya ba da dama, majalisa tana da 'yanci a doka kundin tsarin mulkin Najeriya. In majalisa suna da dama su kira gwamnan babban banki ya zo ya musu bayani yadda za su gamsu, saboda su ne wakilan talakawa. Dududu abin da ake ce mai Emefiele, don ka canza ma kuɗi kala ba abin damuwa a ciki, amma kai da kuɗinka ka sha wahala ka nemi kuɗinka a ce ga iya adadin da za ka cire, wannan zalunci ne. An zalunci ɗan kasuwa, an zalunci wadda ya wahala ya nemi kuɗin shi. Sa'an nan kuma a zo a ce za a yi don an canza kalan kuɗi, an sake mishi fenti, an sake mishi
Kwaskwarima.
An mishi kwaskwarima, sai a ce idan ya wuce wata guda ko kwana 90 misali, tsohon kuɗinka ya zama asara. Wannan ma ya zama ya saba ma dokoki. Wannan a mulkin sojoji muka san wannan, amma a dokan ƙasa ni ban ga wurin da ya bada wannan damar da za a yi wannan kama karyan ba. Da wannan ba ma kama karya ba ne ta marigayi Abubakar Rimi, ya ce kama kama ka murɗe ka kashe ne kawai. So wannan ba zai yiwu ka ce za ka Za ka cire 'yan kasuwa daga cikin tsari ko ka talauta mutane ba.
Amma honorable, ba ka ganin cewar wannan doka watakila kudirin nan dama na wucin gadi ne, an yaka din saboda rage wato kashe kuɗi a lokacin yakin neman zaɓe, an yi ne saboda 'yan siyasa kamar yadda wasu ke zargi?
Duba, kashe kuɗi na 'yan siyasa ba shine mizanin da za ka ɗora kashe kuɗi na kasuwanci ba. Yanzu dududu abin da 'yan siyasa suke kashewa, alal misali, daga kakar siyasa fa sai kakar siyasa.
Daga bana sai baɗi.
Daga bana sai baɗi, shekara har shekara 4 fa, dududu nawa za su kashe? Idan ka haɗa abin da 'yan siyasa za su kashe a zaɓe, daga fara kamfen ɗinsu har a gudanar da zaɓensu har a rantsar da su, wallahi bai kai abin da kasuwar Legas ko kasuwar Kano take hada-hada cinikayya na sati ɗaya ba ko na kwana 3 ma, in a bashin ma sati ɗaya bai kai ba. So a ce akan za ka hukunta wani wadda kana da ikon ka hukunta shi, kuma kana da hanyar da za ka hukunta shi, saboda ka san wurin da kuɗin shi yake, ka san wurin da kuɗin shi yake fitowa, ka san yadda yake kashe kuɗin shi, ka san yadda yake ba da kuɗin shi, da wanda yake saya da sayarwa ɗaya suke? Ai ba ɗaya suke ba. Ko a bankuna idan ka je, ai mai kashi account na 'yan kasuwa daban yake da account na 'yan siyasa. So ba zai yiwu a ce akan ɗan siyasa ka ce wai za ka wahalar da dududu 'yan siyasan nan da Allah Abdul Fatah mu haɗa su gaba ɗayansu kaf. In ka haɗa duka waɗanda za a zaɓa a gwamnati kaf ba su kai 5,000 ba, da gwamnoni da 'yan majalisunsu, ka dawo shugaban ƙasa da 'yan majalisunsu.
Wa yake maganar 5,000?
A wai to
Na'am.
Ka gane ai, dududu mutum kujeru dubu dubu nawa ne a wannan ɗin? So sai ka zo ka duba 'yan kasuwa mutum miliyan nawa ne. So akan mutum kalilan zaka daƙile mutane da yawa.
Na'am, to muƙaddara
Wannan manufofi na gwamnati, gwamnati ko da yaushe idan za ta fitar da manufofinta, ya kamata ta rinka fitar da manufofinta da yadda talakawa da 'yan kasuwa da al'ummar ƙasa za su samu amfanin shi, ba ka ce za ka rinka ƙuntata ma wani har ka jima wani ciwo ba. Ba zai yiwu haka ba.
To honorable, mu ajiye batun waɗannan zarge-zarge a gefe, mu dubi cewar a yanzu a tunaninka me yasa shi babban banki ya kawo wannan tsari a ƙarshen shekara a irin wannan lokaci da mutane ake tsammanin za su yi hada-hada, musamman masu tafiye-tafiye, masu bukukuwan Kirsimeti, wato bukukuwan sabuwar shekara da irin wannan? A tunaninka ko kuma a hankoronka, me kake gani ya kawo ya bawa shi babban banki daman kawo wannan tsari din?
Eto, mu da har yanzu bai gaya mana dalili ba.
Kuma ba kwa wani tunani a kai?
Kuma dalilin da muka ji ana faɗa a gidajen social media, kamar yadda ka faɗa ne da waɗansu gidajen labarai, cewa ana yi ma 'yan siyasa bita da kulli ne, saboda 'yan siyasa ake yi, saboda mutane su da su da ma'aikatan gwamnati sun saci kuɗi, akwai masu wadda suka tara kuɗin sata da yawa. To kuɗin sata a ko'ina yake, mu muna alfaharin cewa a yaƙe shi, a yaƙi da cin hanci da rashawa. Kuma ina so in faɗa da babban murya, duk yadda muke son ma'aikatan gwamnati ko yadda muke kare su, dole mu faɗi gaskiya cewa ma'aikatan gwamnatin nan fa manya-manyan ɓeraye ne, manya-manyan ɓarayi ne. Ɓarayi ne na gaske. Ya kamata bincike a ƙara tazarar bincike ya kai ga ma'aikatan gwamnati. Dole ne a gaya musu, dole a faɗi gaskiya a ƙasar nan.
Alhaji Habib, idan ka ce ma'aikatan gwamnati, kana nufin cewar masu mukaman siyasa ko kuma ma'aikatan gwamnati wa kama daga sakataren gwamnati, daraktoci a ma'aikata da dai wasu ƙananan ma'aikatu kake nufi, ko kuma me kake so ka ce?
Ɗan siyasa ba ya iya satan kuɗi ba tare da ma'aikacin gwamnati ba.
Bakin su ɗaya kenan.
Shi yasa ai idan ana bincika, shi dan siyasa ne ake bincika in ana bincike. Ba a kai binciken ga ma'aikatan gwamnati ba.
Ya kai ƙasa.
Waɗannan permanent secretary da daraktocin nan da waye, duk ya kamata a kai gare su. Yau idan ka je abin da ake yi a procurement, wallahi Abdul Fatah, sai ya baka Najeriya sai ta baka abin tausayi. Su waye suke yi? So dole ne a fito a faɗi gaskiya idan ana so a yaƙi cin hanci da rashawa da wannan. Ya kamata 'yan siyasan nan da ake zargi da su da ma'aikatan gwamnatin nan, ya kamata tare kamata a bincike su, tare kamata a kama su, tare kamata a ɗaure su. Ɗan kasuwa shi abin da za ka mishi, shi dokokin da za ka sa mishi na kasuwancin shi na yadda zai samu amfani da yadda zai samu arziki, ƙasa ta samu arziki, ta samu riba don biyan haraji da biyan wannan zai da hada-hadar cinikayya, shi zai ƙara ma ƙasa arziki. So duk dokokin da zai fito daga gwamnati ko daga hukuma irin ta babban banki ko ya suke ce mishi, ministan kuɗi da wannan, ya kamata ya kasance abin da zai amfani talaka, abin da zai raya talaka, abin da zai farfada talaka, abin da zai sa ma talaka numfashi, ya ba ma talaka kuzarin da arziki zai zo mishi, zai zo ma ƙasa. Don idan talaka ya samu arziki, ƙasa ta samu arziki.
Tun da ka taɓa wannan batu, me kake ganin yake da alaƙa tsakanin wada wato takaita cire kuɗi ɗin nan da kuma zai taimaka wajen haɓaka tattalin arziki ne, ko kuma akasin haka?
To, ni dai ta ɓangaren haɓaka tattalin arzikin ƙasa, gaskiya wannan ɗin kaɗan ne, ba zai iya ka bashi Amfanin ka bashi kamar kashi 10 A cikin 100.
Alfanu. a cikin 100.
Don idan ka duba, misali fa nake baka fa, mata 'yan kasuwa da 'yan kasuwa da suke hada-hadar kuɗi wadda ba su da account, corporate account, account in kasuwanci, sai dai na savings ko kuma na wannan da suke yin transfer.
Asusun banki.
Misali, wallahi shekaran jiya na dawo, ina dawowa a Kura, abin da muka kowa kuɗin shi a hannu, ga ciniki ana yi, ana saya, ana sayarwa, ana biya, kuma duk kuɗi ne ake amfani, duk cash ne ake amfani da su. Yanzu irin waɗannan mutanen, daga sati har sati kasuwa take ci. Irin waɗannan mutanen ka ce ka ƙayyade musu ranar da za su mai da irin wannan kuɗaɗen banki, Alhaji, akwai wannan wadda shi bai da ma bankin, wadda wani zai ba wa ma ya biya mishi kuɗin a wannan. Ka gane ai, shi cinikin shi ciniki ne na saya da sayarwa, ba ciniki ne na tura min in tura maka ba. Ka gane ai? Misali, akwai kasuwancin da na tura min in tura maka ne, ka gane ai, ko biya min ka ɗauki kaya. Ka gane ai? To su wannan da hajar su suke tsaye a kanta.
Tafi da gidanka ne su.
Yawa, to kaga irin waɗannan zai kuntata musu, kuma su suka fi yawa a ƙasar nan waɗanda suke harkar banki. In ka duba dududu mutum miliyan nawa suka ce masu account a Najeriya gaba ɗayansu?
Lalle kan ba su da yawa.
Ba su da yawa. So sai ka zo ka duba waɗanda ba su da account ɗin da suke haɗa kuɗi, sai ka ga rinjayen yayi yawa. So a irin wannan sai ka daidaita, ka gane ai, ka ba mutanen nan dama su samu account, su samu ayi wayarwa yadda za ka yi amfani da banki, yadda za ka yi amfani da kuɗinka a banki, yadda za ka samu account officer. Yau bankunan nan ma zaluncinsu kaɗai ya yi yawa. Duk abin da ya jawo wannan abun, rashin confidence na talaka ya kai kuɗin shi banki, saboda wannan illegal deduction da ake mishi, wannan zare-zare naira 6, naira 5, naira 100, naira 50 da ake ta zare mishi, har ya kai a rinka zare mishi manyan kuɗi, har ma wani ya samu account ɗin shi ya bugo mishi ya ce ka sa namba kaza, namba kaza, a kwashe maka kuɗi duka. Duk.
Wannan abun ya kamata a ce sun inganta shi kafin su ce kafin su kawo irin waɗannan dokokin. Amma baka inganta harkar bankuna ba, duk da mun san cewa ana zalunci a irin wannan da so idan dole ne sai an waro da mutane kai, sai an baka confidence in cewa fa ba abin da zai samu arzikinka, ba abin da zai samu kuɗinka kafin talaka ya yarda ya kai kuɗin shi.
To amma honorable, baka ganin cewar a ɓangaren canza kuɗin nan yana da alaka da yadda ake so a farfado da naira, kasancewar dala ta yi wa ita naira ɗin fintinkau, duk da ma dai yanzu muna ganin cewar naira tana dawowa cikin hayyacinta? Irin wannan shaka da ita naira ta yi daga ta ji daga ɓangaren dala, ba ka ganin yunkuri na CBN zai iya kawo ƙarshen tuka-tiki abin da yake tsakanin naira da dala?
In na fahimce ka, kana so ka ce kamar rage naira a kasuwa shi zai ƙara ma dala, ai naira, daraja a kasuwar duniya.
Da bisa ga wancan, idan muka ɗauki wancan ƙuduri na ita babban banki na takaita kuɗi, ba ka ganin an yaka ɗin watakila da a ɗaga darajar naira ɗin ne?
Eh, ai da sai su fara gwadawa tukunna su gani. Ka gane ai? Ba kawai za ka ɗauko shi ka ɗibga shi akan kasuwa ka ce za ka yi wannan ba. Da sai su gwada shi, kamar misali a October ko November ko June ko July, ka bar shi ma lokacin da ake kakar zaɓe na primaries. Da a wannan lokacin ya kamata a ce sun gwada, ka gane ai? In sun gwada ya yi aiki, ka gane?
Sai su kawo shi a wannan lokaci.
Sai su kawo shi a wannan. In ka musu wannan, sai su ce ai mun taɓa gwadawa ya yi. Kaga suna da hujja. Amma ba gwadi ba komai, kawai alhaji a ce likitan da bai taɓa feɗe mutum ba, a ce shi zai canza maka hanta, Abdul Fatah, za ka yadda?
A to A ba zan yadda ba.
An to ai ka ji magana.
Ba zan yadda ba.
Eh, shi da abun tsoron.
To ƙwarai da gaske. To idan ka tattara duka waɗannan bayanai, duka waɗannan canje-canje da ita babban banki ta zo da su, musamman ma cikin wannan shekara da muke ƙoƙarin bankwana da shi, domin nan da sati 2 ina ganin za mu yi bankwana inda muna da rai da lafiya. Kana ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu daga lokacin da babban banki ya rinka kawo sauye-sauye daga canza kuɗi zuwa takaita kuɗin da dai wasu ababe?
Ai har February, har May da gwamnatin nan za ta kare, bukan ba wani ɗan Najeriya da zai ce ya ga amfanin gwamnan babban banki.
Me yasa?
To Abdul Fatah, shekara 7 da rabi, ka taɓa jin an yi kasafin kuɗi an ce Najeriya ta ci riba? Ka taɓa jin wata hukuma ta ce maka ko ma'aikatar kuɗi ta ce ma an ci riba?
Sai dai a nemo bashi. Sai dai ta nemo bashi.
Ko shi gwamnan babban banki ya taɓa fitowa ya ce ga ribar da muka samu a ɗanyen mai da gas da muka sayar, ko a koko, ko a palm oil, ko a masara, ko a shinkafa, ko a wannan da muka yi a wannan shekarar, ga proceed ɗin, ga abin da muka samu? Ka taɓa ji? Sai dai kullum a karanta ma asara, a ce ma za a ciyo bashi. Bashi nan wa ake ciyo ma? Mun yi gwamnati, mun taɓa yin gwamnati a Najeriya wadda take bailing out masana'antu da kamfanonuwa, amma sai muka wayi gari ga gwamnati tana bailing out albashi. Tana bailing out albashi, kuɗin da ya kamata a ce a farfado da masana'antu, a farfado da infrastructure. Ka gane ai, yadda talaka zai rayu, yadda talaka zai wannan. Yau a Ingila nurses kaɗai suka yi yajin aiki, ka suka ga abin da ya faru a Ingilan nan fa, saboda manufar ministan kuɗi bai zo daidai da ya samu matsalar da aka yi wannan, ya cire prime minister biyu saboda tattalin arzikin ƙasa fa. A cikin wata nawa? A cikin wata 3 fa aka samu prime minister biyu. Wannan na uku fa kenan. Kuma shi ma wannan gashi nan kullum a yajin aiki yake. Kuma ka san nawa ne inflation rate din? 3%, 3 point something percent, kashi uku da ɗigo wani abu inflation din ya hau. Mu fa sai da ya hau 33.
Subhanallahi.
Kuma babu abin da ya faru.
To.
Tsabar albarka da Allah ya yi ma Najeriya.
To a honorable, a baya kafin nan, idan muka dubi wato katobara da yake faruwa tsakanin shi Honorable Gudaji Muhammad Kazaure, wanda yake wakiltar 'yan Kwashi, 'yan Gwiwa daga da can jihar Jigawa, wanda kun fito ma jiha ɗaya da shi. Sannan kuma idan ka dubi abin da yake faruwa a satin da ya gabata, aka faro rikicin, musamman ita ranar Lahadi, da wani hirarsa da kafar watsa labarai daban-daban suka wato watsa labarai suka yi da shi daban-daban. A cikin bidiyo din an jiyo shi yana maganan badakala da ya tona asirin cewar wani kwamiti ɗinsu mai mamba mutane biyar, wanda shine sakataren kwamiti ɗin, kuma akwai ministan kuɗi, akwai wasu ababe wanda mutane suna ganin cewar a cikin waɗanda ya ambata ɗin akwai shugaban farin kaya na DSS, sannan kuma akwai ministan kuɗi, sannan kuma akwai wanda yake tsohon wato intelligence officer NIA, sannan kuma da shi tsohon wato kwamishinan 'yan sanda CP Muhammad Wakil da dai makamantansu. Idan ka dubi wannan, wasu sai suna ganin cewar waye shi Gudaji Kazaure da zai iya shiga cikin waɗannan mutane a bashi wato ya zama shine sakataren wannan kwamiti din, wanda suna ganin cewar idan har wannan kuɗi da gaske ne tiriliyan 89 da ake wato ake tuhuman ita babban bankin Najeriya, ana ganin cewar an yi badakala na irin kuɗaɗen da aka je aka wawura daga kuɗaɗen da ake cirewa na wato stamp duty, waɗanda kuɗaɗen da ake cewa na haraje-haraje, cire ₦5, ₦10, kamar yadda ka faɗa a farko. Haka ne idan ka duba martanin shi Garba Shehu da ya yi akan Gudaji Kazaure, inda ke cewa wannan kwamitin da shi Gudaji Kazaure yake ikirarin ta kwata-kwata ma an rushe ta, babu ita. Kuma Gudaji Kazauren ya ƙara zuwa ya mayar shi Garba Shehu martani cewar lokacin da yake lokacin baya wannan wajen, saboda ma muhimmancin wannan kwamitin da shugaban kasa Muhammadu Buhari ce, Muhammadu Gudaji Kazaure, ka in ka tashi ka zo ka da kan da ka zo ka same ni da kaina ka bani wannan abu, kar ka gaya wa kowa, da makamantansu. Da yadda kuma shi Garba Shehu ya ƙara fitowa jiya ƙarara a madadin gwamnati tarayya ana ƙaryata wannan zance, babu wannan magana. Me ka fahimta dangane da wannan al'amari, musamman irin ƙasa Najeriya, ƙasar da take kusan ta dogara da bashi? Yanzu bashi ake nema domin a cike gibi, ana ta shan wahala, ga kayan masarufi, ga matsin tattalin arziki, ga matsin rayuwa ta ko ta ina, kuma sannan a ce akwai irin waɗannan ababe.
Abdul Fatah.
Na'am.
Ina so in tuna ma 'yan Najeriya cewa tun da gwamnatin nan aka kafa ta a 2015 da irin wannan karo da juna ake yi.
Karo da juna, ban gane ba, raguna ne?
Kwarai kwa.
To, ta ina?
Saboda an daɗe, alal misali majalisar ƙarni ta takwas.
Na majalisa ta takwas.
Majalisa ta takwas da fadar gwamnati an daɗe ana ta karo da juna.
Ana ta sa'insa.
Wannan duk mun sani. So duk gwamnatin da ba ta da haɗin kai, dole irin wannan abubuwa su rinka fitowa. Misali, magana Gudaji Kazaure, in babu kwamiti, me ya kai su DSS office? Tsakaninka da Allah, in babu kwamiti, ni dai ban san Gudaji Kazaure ba, balantane in san an naɗa shi. Amma har tun da ya fito ya faɗa, in Gudaji ƙarya yake yi, da yawa yana hannun hukumomi. Kuma a matsayin shi na ɗan majalisa zaɓaɓɓe, ina ganin Garba Shehu ya yi ma Gudaji Kazaure izgilanci.
Kamar yaya?
Yana tafiya da yana wakiltar local government nawa ka faɗa? Kazaure, Roni, 'Yan Kwashi, Da Gwiwa.
'Yan Gwiwa.
A ce wadda yake wakiltan irin waɗannan al'umma da irin wannan local government ɗin, a ce ka fito ka ce ya yi ƙarya, cewa kwamitin shi kwamitin ƙarya ne, ko kuma kwamitin shi Haramtaccen kwamiti ne, sai ya gaya mana halattaccen kwamitin.
Haramtaccen kwamiti. To, ba a ganin cewa Garba Shehu ya yi wannan magana ne a matsayinsa na mai magana da yawun shugaban kasa?
Shi fa mai magana da yawun shugaban kasa, shugaban yana iya ya tashi daga bacci ya ce na kori Garba Shehu, amma bai isa ya tashi daga bacci ya ce na kori Gudaji Kazaure daga
Ba ka ganin duk abin da ya faɗa tamkar shugaban kasa ne faɗa? Saboda matsayinsa na zaɓaɓɓe?
Shi da gaskiyar magana, ka gane ai. So waɗanda badakala da suke cikinta, idan suna so su kare wannan magana ko su rufe wannan magana, sai su gayyaci waɗanda ake kira auditors.
A zo a yi forensic investigation a wannan account da Gudaji Kazaure ko da kwamitin tun daga kwamitin farko da aka ce an yi an rushe a ƙarƙashin Attorney General da wane ne aka ce?
Yake kirari. Ministan kuɗi.
Da ministan kuɗi, da sa'an nan kuma shi na Gudaji Kazauren da shi ma
Duk a haɗa su.
Duk a haɗa su, a kawo bayanan, a bincika, a gaya ma 'yan Najeriya gaskiya, kamar yadda aka yi a lokacin Jonathan da wannan Sunusi Lamido ya zargi cewa kuɗin mai, kuɗin ribar da ake samu na mai, NNPC ba ta remitting. Ka gane ai?
Ba ta saka shi a asusunta.
Ba a sa a asusunta. Da Minista Ngozi Okonjo Iweala da shi Sunusi Lamido da ya suke ce mishi Diezani.
Diezani Alison Madueke.
Da GM na GMD na NNPC, wannan Andrew Yakubu.
Andrew Yakubu.
Da aka kafa kwamiti bincike, Sanata Makarfi shine chairman na kwamiti din, Chris Ngige shine sakataren kwamiti din, su Olusola Bukola Saraki, su ne duk gwamnoni na cikin kwamitin, saboda su suka san ribar da kuɗin da yake shiga da ribar da ake samu idan an zo kasafin kuɗi, abin da ake kira federal allocation. Don ta nan ake ɗauko cewa ga kuɗin da suka shiga, ga ribar da aka samu, ga harajin da aka cire, sa'annan ga deduction da aka yi na irin su UNICEF da dai sauransu, da wannan da basussukan da aka ci, debt servicing, in duka in ka yi deducting, so abin da ya rage shi za a raba ma state da local government. Ka gane ai? Su suka san wannan, su suka yi wannan bincike na wannan kwamiti. Don Allah dan Annabi na roƙon wannan gwamnatin ta yi wannan mu gani. Shi yasa ɗazun nake ce maka fa, idan wai ba dan siyasa ne fa kadai abun bincike ba fa, a koma ma'aikatan gwamnati na ma fa bugayen beraye ne, ya kamata a bincike su ba. Kuma wallahi in an bincika 'yan ma'aikatan gwamnatin da za a kama da sata a ɗaure a ƙasar nan, wallahi Allah ya yawa da su.
Wannan zargi ne da kake yi. Me ya baka dama, me ka gani wanda ya baka dama irin wannan zargi akan ma'aikatan gwamnati?
Guda hukumar Kwamitin Gudaji Kazauren nan, hukumar jam'iyya yake bincika?
Kwamitin.
Ba gwamnan Central Bank da revenue allocation, Federal Inland Revenue ya bincika ba? Da kuɗaɗen da ake zare mana a bankunanmu da muke ta faɗa, ai Gudaji Kazaure ba wani sabon abu ya faɗa ba. Mun daɗe muna faɗan wannan, ana sace mana kuɗi, kuma mu ba a gaya mana ribar da ƙasa take samu, amma ana gaya mana asarar da ake samu. Ka gane ai? Kuma ana gaya mana satar kuɗin da ake yi.
Yanzu baya ga wannan magana da kai na cewa lalle lalle shine kana ba da shawara a haɗa waɗannan mutane da kwamitoci a bincike su kuma a gane cewa ina ne matsalan, ba ka ganin cewa yana da kyau 'yan ƙasa su ji daga bakin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari? Idan na tabbatarwa ne, shi kaɗai zai iya tabbatarwa; idan na korewa ne, ya kore zargin da ake wa shi babban bankin gwamnati, ita babban bankin Najeriya da dai makamantansu. Ba ka ganin cewa wannan mutum shine lamba ɗaya a jiyo shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi magana dangane da wannan abu da kala take faruwa, shi kaɗai ne zai warware wannan matsalar?
Ba shi kaɗai zai warware ba.
To.
Majalisa ma in ta za, ai wancan majalisa ce ta ce a yi binciken. A lokacin da Sunusi Lamido ya zargi NNPC, ai majalisa ce ta kafa binciken. Ina gani lokacin David Mark da Senate President, su suka hada suka kira binciken.
To amma
Saboda haka yanzu ma wannan majalisar tana da iko ta bincike har shugaban kasa ma.
To shugaban ƙasa shi ko ta yaya bincike shi?
A
Ba ganin cewa an masa shaida a duk duniya
Ai baka sani ba, ba wai shaida ba, ba wani abu ba, ko zargi ne ka yi a doka, 'yan majalisa suna da dama su bincika. Shine aikin su, ai oversight function din kenan.
Ito to su idan sun bincika ma, mai rawu samu?
Shine na ce su bincika din tukuna, don suna da 'yancin su binciki kowa a Najeriya, babu wadda aka musu shamakin bincikar shi.
To su wasu su binciki kansu kenan, tunda su ma akwai kwamitoci da yawa wanda ya kamata ce suna da alaka da waɗannan abin da ake zargi, ya kamata ce su sani.
Dama ana cewa wannan majalisar rubber stamp ce.
Mene to me haka yake nufi?
Rubber stamp shine 'yan amshin shata.
To.
Dama ana mata zargin wannan tunda aka kafa ta.
To.
Tun da aka kafa ta, aka zaɓi Ahmed Lawal da Gbajabiamila Femi Gbajabiamila ana cewa wannan majalisa ta amshin shata ce. Saboda haka shi yasa duk badakalar da ta taso sai su rufe, duk rudanin da ya taso sai su rufe, ba ka ƙara jin shi. Har yanzu gwamnati ta zo karewa, amma yanzu tun da Gudaji Kazaure, kwamitin su da shugaban ƙasa ya naɗa, kuma ya ce mishi ya haɗa shi da wanda zai rinka kawo mishi bayanai, saboda shi Muhammadu Buhari fa, bari in gaya maka fa, mutum ne mai kaifin basira.
To a
A kaifin basira shi, idan ya sa mutanen da aka sa a wannan wurin akwai waɗanda bai yarda da su ba, zai zare mutum mutanen da ya yarda da su ya ce, "Ku zo ku gaya mini in ji."
Shi ɗabi'arsa ne haka.
Shi ɗabi'a shi ne haka.
Honorable, idan muka koma ɓangaren shi Gudaji Kazaure, ba ka ganin mutum ne mai raha, mutum ne mai wasa? Ba ka ganin wannan magana ya faɗe ta ce a matsayin raha wala Allah, mutum musamman ma ganin cewar, ko kuma idan ba raha ba, ka ganin raɗaɗin da aka ƙi bashi wato tikiti ne a jam'iyyar na APC, kamar yadda wasu suke zargi a kafafen sada zumunta, wannan shi yasa kawai tunda ma yanzu abun bai samu ba, ta fanjam ma fanjam kawai, koma zai faru ya faru duka, uwa ai uwa kwance ya kwance.
Yanzu, Ina so 'yan Najeriya su san wani abu guda ɗaya.
To, me za mu sani?
Honorable Gudaji Kazaure faɗan majalisa ne.
Dan majalisar tarayya ne.
Sa'an nan ba Majalisar ce ta kafa wannan kwamitin bincike ba, ta har ma ta sa Gudaji Kazaure memba na cikin kwamiti din, har ma aka har ya zama sakataren kwamiti din.
Ba ma shekara ɗaya.
Ba majalisa ba ce ba fa. Shugaban ƙasa ya ce ya kafa wannan kwamiti din, kaga fadar gwamnati, ka gane ai. So kuma ya ce shi a matsayin shi na sakataren gwamnatin, Na sakataren kwamitin kai, amin afuwa, na sakataren kwamitin fa, ga binciken da suka yi, sa'an nan ga matsayar da suka kai, wadda har ya kai matsayin cewa turkayya da aka kai a ofishin 'yan sandan farin kaya kafin a bar Emefiele ya tafi ya je karasa annual conference ɗinsu na bankuna da suke yi a Lagos.
Na sakataren kwamitin.
Kowa ya ji wannan turkayar. Ka gane ai. Sa'an nan idan ka dawo fa, shi fa har yanzu Emefiele fa bai fito ya fa kare kanshi ba fa. Ta ya za a yi mai magana da yawun shugaban ƙasa, wadda kullum ina faɗa cewa anya da bakin shugaban, da yawun shugaban yake magana ko kuma da siyasar shi yake magana? Saboda ta ya za a yi a ce shugaban ƙasa ya naɗa kwamiti ya ba su fawa, kai ka zo don kana matsayi? Ya kamata ya yi confirm, ya bari waɗanda suke da hakki akan wannan kwamitin su fito su yi magana.
A honorable, babban abin da ya ja hankalin 'yan Najeriya ko kuma har yanzu ya ɗaure wa 'yan Najeriya kai, abin an gagara sani menene wato mafarin wannan abin, me kuma ake hanguwa ƙarshen sa. Idan ka dubi musamman idan aka samu irin wannan katobara a majalisa, majalisa din tana iya ladabtar da wanda ya wannan magana. Na farko, ba mu ji majalisa ta sa bakinta dangane da wanke Gudaji Kazaure ko kuma kore wannan magana ba. Ɗaya kenan. Shi ma kamar yanzu yadda ka faɗa, shi gwamnan babban bankin Najeriya bai fito ya yi magana ya kare kansa dangane da wannan badakala da yake faruwa ba. Abu na uku, Ministan kuɗi ita ma ba a juyo yawun bakinta ba.
Minista.
Su waɗanda aka aka ambata su ma a cikin wannan kwamiti, har yanzu ba a ji mutum ko guda ɗaya ba.
Federal Inland Revenue.
Maganan Garba Shehu kawai ake ji yake kuma karyatawa. Ba ka ganin cewar wannan abun watakila saboda rashin muhimmancinsa ne sa baka ji kowa ba, kawai an bar Gudaji Kazaure da Garba Shehu, ma'ana su ringa raha, wannan ya fito daga jihar Kano, wannan ya fito daga Jigawa?
Kana so ka ce mini akwai lauje cikin naɗi kenan?
A in ka ce lauje da guda ɗaya kenan, laujujjuka da ke cewa.
To, wato kasan mutanen nan mun daɗe muna faɗa.
Kun daɗe kuna cewa, kuna faɗan alkhairansu.
Mun daɗe muna cewa fa mutanen nan fa ana tuka motar Najeriya fa a kaikaice. Saboda haka ya kamata fa a duba. Abdul Fata, wannan irin salon mulkin nan fa duk shi ya jefa ɗan Najeriya a cikin wannan masifar da kake ganinta.
Na'am.
Salon mulkin nan na APC fa shi ya jawo duk wannan rashin ilimin da muke fama da shi fa.
Shi ya jawo fa yara miliyan 30 aka ce fa out of school, ba sa ba sa karatu.
Wanda kuma wanda suke cikin talauci kuma mutum miliyan 133.
Suke cikin Miliyan ɗaya da mutum miliyan 133 cikin talauci.
Suke cikin talauci.
Ga hukumomin lafiya ba lafiya, masu wanda zai duba kama shi ma bai da lafiya. A ce likita ɗaya zai duba mutum 10,000 a rana ɗaya.
Subhana. Subhanallah.
Alhaji, ina hankali a wannan lamarin?
Wannan a misalance kenan.
Ka gane ai. Sa'an nan ka dawo wannan bangarori na harkokin more rayuwa da kasuwanci. Yau ka duba man fetur nan. Akwai jaridar da ta rawaito jiya cewa kuɗin mota a Lagos ya ninka a cikin gari ya ninka kashi 100.
Na zirga-zirga a cikin gari? Subhanallah.
In da kana biyan ₦100, yanzu 200 zaka biya. Wurin da ake biyan 500, yanzu 1,000 zaka biya. Wurin da kake biyan 1,000, 2,000 zaka biya.
Subhanallah. To.
Yanzu waɗannan ƙananan bus ɗin nan da suke tafiya, irin su GIG transport ɗin nan da su wannan su Yamshal Guro, su wane ne wane, yanzu kuɗin su 25,000.
Zuwa jihar Lagos daga Abuja.
To Alhaji, wannan wace irin, kuma babu wanda ya kula. To kai da kanka ma, tafiyar kanka ma kenan, balantane tafiyar kayanka. In sarowa kaya kai, nawa za ka biya kuɗin kilo ko kuɗin wannan? Kaga ka duba kuɗin jirgi, ka gane ai, ka duba rayuwar yadda take, ka duba hanyoyinmu. Shekaran jiya da dawo daga Jigawa, an mana rasuwa, mun je ta'aziyya, muna dawowa taya biyu muka fasa.
Subhana.
Daga tsakanin Kaduna zuwa Abuja nan. Ga tireloli a kwance, ga traffic din da muka shiga, go-slow da muka shiga, awa mu 2.5.
Ga fargaban tsoron abubuwa
Ga fargaba, ga barayi a yi garkuwa da kai, sai an sai da kadara, an sai da gonarka ko an sai da wannan ɗinka kafin a yi fansarka.
A Honorable, da ka sawo wannan ɓangare din, barin tunatar da kai dangane da abin da shi Lai Muhammad yake mai da martani wa ɗan takarar shugaban kasa jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar, yake cewa wannan matsalolin ya je ya tambaye jam'iyyarsa ta PDP, domin ku ita duk ta ba da wannan abu, su duk waɗannan ababe su gadon su suka yi. Kuma in ka duba za ga duk wasu
Wato ba dalili ba ne, ba dalili ba ne idan ka noma gonarka ka samu dami 100, a ce ni na zo na noma na samu dami 5, sai in ce ai daga kanka ya fara. Wannan ba gaskiya ba ne. Jam'iyyar PDP ba ta taɓa zargin gwamnatin soja ba. Duk badakalar da ta samu a gwamnatin soja, wuce wurin ta yi, rufe fejin ta yi ta wuce.
Amma sababbin matsaloli sun faru fa a jam'iyyar nan a cikin shekaru 16 da suka yi suna mulki.
Ina zuwa tukuna. Ina zuwa mana. Ai ita demokradiyya dama haka take ai.
Kamar ya take?
Ai ita demokradiyya ba yadda za a ka tafi perfectly, dole sai ka samu tangarɗoɗi, saboda shi tattalin arzikin duniya shi ma a cikin tangarɗa yake tafiya. Yau kana samu, gobe ba ka samu ne. Ko kai a rayuwanka akwai shekarun da kana samun arziki, akwai shekarar da ba za ka samu arziki ba. Wannan kowa ya san yadda tsarin yake, kowa ya sani. Amma su nasu rashin iya mulki da gaba da juna da fada, hukumomin gwamnati suna fada da juna. Mun ga fa yadda gwamnatin majalisa ta rinka fada da fadar gwamnati, yadda fadar gwamnati ta rinka fada da wannan.
To ba ka ganin ci gaba ne?
Yanzu ina zuwa yanzu Lai Muhammad nan, duk abun da ya faɗa, duk propaganda da ya yi a baya, yau Lai Muhammad shine ya fito last week yake gaya ma 'yan Najeriya wai kuɗin da aka yi recover 120 billion ya ce. EFCC nawa ta ce? 240 nawa biliyan ta ce ta yi recover. ICPC nawa ta ce ta yi recover? Kusan 60 something billion. In ka hada duk kuɗaɗen da aka ce an yi recover, ni kam gaskiya ake gaya ma Najeriya ko ƙarya ake gaya ma Najeriya? Ko Lai Muhammad ya fito gaba ɗaya ya ce wai duka waɗannan hukumomin Da suka kwato waɗannan kuɗaɗen, suka ce sun kwato a hannun barayi, wai kuma Lai Muhammad ya zo ya rage kuɗin, kuma ya ce wai har an ma kashe kuɗin ta hanyar ayyuka. Alhaji Lai Muhammad.
Hakan bai yi bane ba
Har Lai Muhammad ne zai yi magana ɗan Najeriya
Ba ai ayyukan bane, honorable?
Ka gani a ƙasa ne?
A to ai ayyuka ga sunan nan ana ta yi, ga sunan nan ayyuka.
A ina?
A ga yanzu hanyar da ka biyo ta Jigawa misali, da ka biyo ta Kaduna Abuja, ba ga ana bin hanya ba?
Mu fa hanyar Jigawa fa ka batta kawai, mu Sule Lamido ya riga ya gama, ƙauye ya mayar birni.
To a
So mu ka bar wannan magana.
To amma da ka tashi daga nan Abuja zuwa Kaduna, baka ga aikin da ake yi ba na gwamnatin tarayya?
Tun da aka fara shi ya kamata ce an gama shi. Don ina zuwa mana, zamanin Yar'adua, daga Zuba har zuwa Lokoja, ta Airport Road nan ta wuce, ta sake bi kuma ta Suleja, ta zagaya, ta je ta haɗu a Gwagwalada Green Junction, ta wuce har Lokoja.
Amma dai an yi
A shekara nawa ta ɗauka?
To ba
A ba ta ɗauki wani tsawon lokaci ba.
Ganin matsin tattalin arziki.
Amma wannan a ce tun farkon gwamnatin ta ta ɓare hanyar nan ake cikin azaban nan har yau. Ina zuwa mana.
Matsin tattalin arzikin da aka shiga, honorable, matsin tattalin da arziki da aka shiga da kuma cutar corona da ta zo ta addabi duniya, ta wannan, ba ganin cewa da kuma hare-haren 'yan bindiga akan wannan hanya.
To kaga ka dawo magana, ka cire magana hare-haren bindiga, kaga ka dawo magana na da na ce maka babu gwamnatin da take tafiya babu targaɗe. Kaga yanzu ka kawo corona. Ni Ni a yadda na ce maka ma cewa na yi a tattalin arzikin, yadda tattalin arzikin duniya yake tafiya, dole akwai ups and downs.
Tangarɗa ne.
Lokacin da PDP ta karɓi mulki a hannun sojoji, gangan mai dala 9 ne. Amma mun ji gwamnatin Buhari tana kuka, suna cewa wai a dala 20 ne ko 30, wai suna cewa wai gangan mai ta faɗi, ba su da kuɗin da za su yi wannan, saboda PDP ta yi haƙuri. Lokacin PDP daga naira, daga dala 9 zuwa dala 12, ya kai har dala 100 da wani abu. So sun zo su ɗauki ganima ne ta dala gangan mai dala 100 da wannan. To yanzu gangan mai ta zo dala 100. Dan Allah dan Annabi, jam'iyyar APC ta fito ta gaya mana, ko gwamnatin APC ta fito ta gaya mana ribar da suka samu a yakin Ukraine da Russia. Mu a yakin Afghanistan daga 2000 zuwa 2004 ne, abinda Najeriya ta samu an faɗa, an mana foreign reserve, an tara mana kuɗi $42 billion, an buɗe excess crude account, an ajiye mana kuɗi.
Na'am.
Yau fa daidai da babu ƙasar da ba ta samu riba ba. Don ma a zolaye mu, duk ƙasashen duniya sun samu riba. Don ma a zolaye mu, a ci mana mutunci mu 'yan Afirka, aka tattare shugabanninmu, aka gayyace su Amerika, aka ce wai za a yi haɗin kai.
Ba wannan
Wai har an ware dala biliyan 30. Irin mu Najeriya da gwamnatinmu bata taɓa samun ribar komai ba, wai mu ne za mu kai kokon baran mu a wurin. Alhaji, mu fa masu arziki ne, ba ƙasa ce matalauciya ba.
Mun yarda kuna da arziki, amma duk waɗannan abubuwa da kake lissafa, honorable, su wannan gwamnati ta yi ƙoƙari a ɓangare da dama.
Ka gane ai. Mun ji ta yi ƙoƙari, ai ba mu ce ba ta yi ba.
Yawwa.
Amma su fito su nuna mana wurin da suka samu nasara ne ai.
A'a, to babu kenan, ba kai da nasarar da kai ba kenan.
Ai abin da kai daban, a nasarar da ka samu daban. Eh, ai ni nasara na karanta maka. Bari in gaya maka wani abu guda ɗaya, abin da mutane ba su sani ba. Basussukan nan da gwamnatin soja ta ciyo dala biliyon 35, Abdul Fata, gwamnatin PDP da ta zo sai da ta biya aka yafe.
Da ake bin Najeriya.
Ta biya biliyan 18, aka yafe sauran a cikin biliyan 35. Muka samu debt free. Yau ka je ka duba yau nawa gwamnatin Buhari da APC suka kai mu, biliyan 39. Ta wuce ta mulkin, ina zuwa mana, ta wuce ta mulkin soja na mulkin soja. Shekara nawa yayi? Shekara, ina gani kusan shekara 30 aka yi ana mulkin soja a Najeriya. In ka haɗa kaf, gwamnatin Buhari shekara 7.
Ta ninka bashin da aka ciwo.
Waɗannan ba su suka da aka karɓo, ai aiki aka yi wa Najeriya.
Kuma 'Yan Najeriya sun gani a ƙasa?
An siyo makamai, an siyo jiragen yaƙi, an Talakawa.
Wa aka yaƙa? Wa aka yaƙa? Turji, ina zuwa mana, Turji aka yaƙa ko?
Amma dai ka dai idan ka fito daga arewa maso gabashin Najeriya, ka ji ai tsid yanzu ba ka jin wasu matsaloli na fashe-fashen Boko Haram da fashe-fashen.
'Yan Zamfara za su faɗi wannan idan abin da kake faɗa gaskiya ne, ko 'yan ya suke ce mishi, ina zuwa mana, idan ko 'yan Kaduna za su faɗa, tunda ko shekaran jiya na jiyo Samuel Aro yana cewa sojoji sun bugo 'yan bindiga. Sa'annan su Sokoto, su ina ne, har yanzu fa akwai yaran da aka kama irin 'yan birnin Yawuri da sauran makarantu, har yanzu fa suna nan a hannun 'yan ta'adda ba.
To.
Alhaji, kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
A lokaci ne.
Kuma ga hawan farashi. Babu yadda za a yi ka duba ka kalli wannan gwamnatin, ko za ka kalle ta da idan rahama. Abdul Fata, ko ɗanka ne na cikinka, za ka zaunar da shi ka gaya mishi gaskiya, ka ce mishi, "Haba ɗana, ai wannan kam, wannan jarrabawan ai bai dace da kai ba." Ka gane ai.
To, ina ganin a da dai wannan gaba din zamu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo shirin zai daura. Masu kallon mu, tattaunawa fa ta yi zafi sosai. Kun dai jiyar da tattaunawa da take kasance tare da wato Honorable wato Muhammad Habib Gajo, inda yake kalubalantar gwamnatin APC dangane da rashin tabuka abun a zo a gani daga hawan su mulki shekara ta 16, shekara ta 2015 zuwa yanzu, kusan an ɗauke kusan shekara 7 da wani abu. Har yanzu dai ya ce su ba gamsu ba, kuma 'yan Najeriya da yawa su ma ba su gamsu da yadda ake gudanar da musamman ma zarge-zarge da yake biyowa da kuma saban da ake samu tsakanin gwamnati tarayya da majalisa. To, a yanzu kam lokaci ya da zamu dan je rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma za mu buɗe muku layi ku ba da taku guduma ta da fatan za a takaita wato kira, sannan kuma da tattauna kalamai kafin a bugo mana, tare da fatan mu gudu tare mu tsira tare. Nukan mu je hutu rabin lokaci, muka dawo shirin sai da nukan sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar
TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito.
Jama'a masu to barkanmu da dawowa daga cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu fa ga lambar na akan wayar ku akan akwatin talabijin ɗinku, kuna iya kira domin shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumawar. Amma masu kallon mu, idan za a bugo, mutum ya ba da gudumawarsa kan abin da ake tattaunawa. Kada a maida martani akan kiran wani, wani ya ce a abin da wani ya faɗa ya maida martani. A'a, kawai kowa ya ba da tasa gudumawar, mu gudu tare mu tsira tare. Tare da fata za a dinga takaitawa a bawa sauran masu kallo dama su masu shigo. Ga kiranmu na farko a cikin shirin. Honorable, barkanmu da dawowa. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salam, Allah fata, barka da ƙoƙari.
To barkan ka dai.
Ina yin babban bako, shugaban gwagwarmaya ɗan kishin ƙasa. San a kawo gyara a wannan ƙasa kuma a wannan lokaci mai fa ganin talaka ya samu yancin shi, ko mai ba ganin an samu shugaban da zai kwato ma talaka haƙƙin shi da aka daɗe ana sacewa.
Na'am.
Wato Hajji Habibu Gajo, masa barka da zuwa.
To barkan ka dai.
Na godiya.
Da kusa jihar Zamfara, Najeriya.
To barkan ka da shigowa Sunusi Lalo.
Na farko zan yi magana game da ita wannan matsala da ake ganin ci gaban da wannan gwamnati ta shugaban kasa Muhammadu Buhari ta kawo. Wato ba za a ce gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari ta yi komi ba a wannan kasa. Amma abin da ya fara yi ne hana manoma yin noma. Talaka aini ɗaya. Hana talaka ya cire kuɗinsa da yake amfani da su yana kasuwanci. Lalle wannan ci gaba in shi ne ci gaba, to gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari ta kawo ci gaba. Sannan ina mai tabbatar maka da cewa mu jihar Zamfara babu wani ɗauki da gwamnati ke kawo mana game da matsalar tsaro. In ka tashi ka ce karamar hukumar mulkin Zurmi, ko miliyan 1 zan baka a ba za ka iya zuwa ba. Ba za ka iya zuwa ba ko da za a baka naira miliyan 5 zuwa dajin ɗan sa.
Za ka iya zuwa Bukkuyum ba, ba za ka iya zuwa Gumi ba, za ka iya zuwa Bakura ba, za ka iya zuwa Zurmi ba, za ka iya zuwa Birnin Magaji ba, ba za ka iya zuwa ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe ba.
Saboda jikina ya yi nauyi kenan?
Na'am?
Saboda jikina ya yi nauyi ko me?
Eh, saboda kuɗin ba za su ciyu gare ka ba, saboda kana cin su kana buƙatar lahira.
To.
Saboda wannan ya zama siraɗi na zuwa lahira cikin kankanin lokaci.
Na'am.
Wannan ke gaya maka kuma 'yan jaridun kuma muna kalubalantar 'yan jaridun kuma su kawo abin da ya kamata domin an kashe al'umma a jihar Zamfara, amma ba mu da 'yan jaridu suna buga wannan rahoton. Shin an saye su ne ko ana amfani da su domin cin buƙata, ba a faɗa ma duniya halin da jihar Zamfara take ciki? Duk jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin jihohin da ke cin hukuma tashin hankali da matsalar tsaro. Ko matsalar jihar Zamfara ta kai yau ba a zuwa makaranta da baki ɗaya jihar Zamfara, babu wata makarantar kwana da ake da ita wanda ɗalibai suke karatu a jihar Zamfara da baki ɗayanta. Ba ku da wannan labarin ne? Ba ku da labarin jihar Zamfara ta fi kowace jiha talauci a Najeriya? Ba ku da labarin jihar Zamfara yau duka ƙauyukan ta cikin sun samu su haraji ake, sai kun biya haraji na ƙarshe wanda za a bi kuma ku zauna a gidajen ku? Ba magana ba ce ta ku noma abin da kuka noma ba. Ta yaya 'yan jarida za su kawo suna faɗa ma duniya halin da jihar Zamfara take ciki? To jihar Zamfara tana cikin matsi, jihar Zamfara na cikin bala'i, jihar Zamfara na cikin tashin hankali, amma 'yan siyasa na nan suna hidimomin gudanar da zaɓe, duk da cewa sun ba su da nasara, amma sun ba hidimar siyasa muhimmanci ne da hidimar rayuwar ɗan adam. Wannan kenan. Na farko da na biyu kuma muna kira ga hukumomin tsaro su kawo wa jihar Zamfara ɗauki. Da al'ummar jihar Zamfara suna cikin tashin hankali kuma suna buƙatar ɗauki na gaggawa, domin jihar Zamfara tana gab da watsewa saboda 'yan bindiga ta ko'ina sun muna a ture. Hukumar da cikin babban birnin jiha ko shi geye-geyen gari ana samun kan mutane babu ƙyaƙƙyartawa. Wannan gudunmuwa muke nema ga hukumomin tsaro su zo jihar su kawo ɗauki, domin jihar Zamfara na fama da tashin hankali, tana cikin bala'i, ta zama wani tsari na tare da kawarinka yau shi haka ake jihar Zamfara. Sai kuma magana da ake tattalin arzikin wannan ƙasa. Hakikalin gaskiya, matsar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta saki baki, ta ce mana kuɗaɗe, an ba waɗansu dama ƙalilan suna azabtar da al'ummar wannan ƙasa. Yau in ka ɗauki man fetur a wannan ƙasa ita na amfani da shi, ba a bar shi kan ƙananan kuɗin da doka ta ba, ana sace wannan kuɗaɗe kuma sace wannan kuɗaɗe kutum. Idan wata ƙasa Muhammadu Buhari take yi, to ta kawo sauyi a wannan ɓangare na tattalin arzikin wannan ƙasa, domin tattalin arzikin Najeriya ya ruguje, kuma masana sun tabbatar da cewa zai yi da durƙushewa gaba ɗaya nan da ɗan ƙarshen wannan gwamnati. Da wannan muke kira ga hukumomin su ta a yi abin da ya kamata, a ɗauko takardu a kakkaɓe, musamman irin hukumar Sadiya Umar Faruk wanda aka ba kwani.
To muna godiya, Sunusi Lalon Gusau.
A kakkaɓe takardu, a tabbatar da za mu kai gaban kotu.
Muna godiya, Sunusi Lalon Gusau, muna godiya, suna bisa layi.
Da fata Allah ta rabu ba kuma wani gida lafiya daga Sanusi Lalon Zafarin Najeriya.
To muna godiya, Sunusi Lalon. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanka da shigowa.
Fata da babban bako dan kishin ƙasa Alhaji Habibu Gajo, ina muku barka da haka.
To barkanka dai.
Mai magana Alhaji Abubakar Dan Hausa, Niger State, a Kontagora.
To barka da shigowa.
To Abdul Fata, abu da zan fara waɗi, don Allah masu sauraro su ɗan ƙare mana uzuri, su riƙa yin haƙuri. Saboda kamar akan ce wai mu kaɗai ne ke kiran waya, a'a, mu ne muka damu da abin da ya damu al'umma. Yiwa idan ɗan APC yana saurare na, ya san bai damu da al'umma ba, ba abin da ya dame shi da al'umma ko su yi a'a, ba abin da ya dame shi, mu ko mun damu. To shi yasa ake jin mu ala kulli halin muna sauraron ku. Kawo suna cewa wai kamar gidan talabijin namu ne mu kaɗai. A'a, damuwa ce ta kawo haka. Alhamdulillah, zan fara da maganar Lai Muhammad. To ni da Lai Muhammad maganar nan tashi da abin da na ɗauka zai yi. Tunda Buhari dai na talakawa ne kamar yadda ake faɗi baya. To talakawa sun sha wahala. APC ta azabtar da talakawa. APC ta kashe al'umma. To na aza ya ce sun ɗauki alƙawalin za su biya diya wanda aka kashe ma ɗan uwa.
Ko wanda APC ta sa aka ɗauki ɗan uwan shi ya biya kuɗi, to na aza haka zai ni an nace tsoron Allah ya wani shiga zukatansu. Amma har ya gaya muna ga magana ta da hankali bai ɗauka wai an taɓa yi baya. Abdul Fattah, idan da ni hukunci nake yi, idan ka ce man kai laifi, ka ce wani ai wani ya taɓa yi kamar shi komi ba, wallahi zan maka hukuncin da duk duniya sai ta kalle shi. To wannan shine hujja. To in bai sani ba, ina ganin kila idan bacci yake koma baya da menene Janar Muhammadu Buhari ya kamfe, akwai maganar tsaro, akwai maganar tattalin arziki. Kaɗan daga ciki kenan wani ke faɗa mashi daga ciki wanda ya samu. To wai ya na masu magana da yawun shugaban kasa irin su Garba Shehu, kamar Gudaji Kazaure, ba zai samu goyon baya a majalisa ba, saboda tun farkon majalisa yadda ta fara su Gudaji Kazaure suna wasu saurare sun ce su ya aikin Shata ne. To shi Gudaji Kazaure kafin ya yi magana ya zo mana cewa ya ba aikin Shata, to sai ya ci gaba da magana. Amma ya za su zo suna yawo da hankalin mu sai wuri da ya kure. Wallahi wannan gwamnati babu gyaran da za ta wanda zama alheri a gare mu. Kamar yadda babban bako ke magana, Abdul Fatah, magana hanyoyi ga ne na faɗa maka barkatai, saboda kai ba don ma kiran waya zama da jiki ba za mu kira ba. Babban bako ya gama komai. A gwamnatin gani aka samu hanya wa daga Kaduna, daga Abuja zuwa Kaduna. A misali zan baka, an ba da kwangilar ta naira miliyan 2, amma aka dawo aka ce kuma ya ƙara naira miliyan 6. A ba Najeriya ba, duk duniya da aka taɓa yin haka. A yayin da ba a yi kilomita 50 ba kenan, a har yanzu ba a gama aiki ba. To ita wani gwamnati, shin an kana so ka yi adalci?
To muna godiya, Abubakar Dan Hausa.
Amma muddin ba makaryaci za ka zama, babu inda za ka huɗu gwamnati ta yi daidai, ba ta yi daidai ba gaba da baya.
To muna godiya, Abubakar Dan Hausa.
Ubangiji Allah ta shi kula da.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
alaikum salam. Kana magana da Lol Muhammad mai unguwa Sola, kusa da gidan Alhaji Lol Idris Bagiwa.
Daga jihar Kaduna.
Eh, Katsina. Jihar Katsina.
To, jihar Katsina.
Jihar su mai girma shugaban kasa Atiku.
To.
Jihar su. Eh, insha Allah.
Gaskiya ne.
To muna sauraron ka.
Atiku ma dan Katsina ne ai.
Ina gudunmawar ka a cikin shirin?
Yaron Shehu Musa Yar'Adua ne, ai kaga dan Katsina.
Gaskiya ne.
Ina gudunmawar ka a cikin shirin? Ni dai ban san wannan ba.
To ai shi mai gida ya sani, ga na kusa ya san yaron Shehu Musa Yar'Adua ne.
Ya sani, Kun fi kusa.
Gaskiya ne.
Na'am.
To ina gaida babban bako, sannan kuma ina ba shi sako da Allah in ya koma.
In ya koma ya yi mene?
Kuma mu yanzu ya gaida mana Alhaji Imrana Wada Nas, makwabcina.
Okay.
Ya gaida mu musu.
Insha Allah.
Sannan kuma ni yanzu abin da zan hidi shi ya riga ma hidi ai yanzu mu duk wani abin da za mu hidi mu talakawa yanzu wanda dai suke da hankali muke sauraron ku da ku da su farin wata su duka wannan gidajen TV da rediyo, wallahi duk sun gama. Su waɗannan bayan Allah suke hidi, mu dai muna ji kuma mu ake mulka. Su Allah ya ba iko suke hitowa suke bayani cikin TV, mu kuma Allah ya ba mu kuɗin za mu sa kati muna jin ku dai. Kai kanka ka fara zuwa ka ga wasu gidajen TV, muna ganin ka kana ba da bayani kamar da shi ma ke yi, ana mai tambayoyi, kai ma Allah ya kai ka wannan matsayin. To mu dai muna ta godiya da ku. Kawai abin da za mu ku ta taimakon talaka, kuna buɗe mu kanmu da wallahi ka gani nan ban damu da wannan ba, amma wallahi yanzu kai burge ni kake yi, Abdul Fatah, kana burge ni saboda ina so in ga mutum yana yaro matashi yana hidin gaskiya ba wata kure.
To muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Mun santa, ka gane.
Na'am, to muna godiya sosai. To gashi kaman bai gama magana ba kuma ya samu tangarɗar na'ura. Assalamu alaikum warahmatullah. Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? Alhamdulillah, tare da fatan zaka dan daga muryanka, ba ma jinka, muna jinka can ƙasa ƙasa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To barkanka dai da shigowa.
Barkanku da wannan shiri.
Na'am.
Usman yana kira daga Kano.
To barka da shigowa, Malam Usman.
Farko dai ne babban bako, barka da zuwa.
Yana amsawa.
Kuma Allah ya saka da gudunmawar da ake bayarwa a kullum.
Amin ya Allah.
To da farko dai ina son ɗan yi magana akan maganar da ita takaita. Da takaita kuɗi da aka ce za a riƙa fitarwa 20,000 a kowace rana.
Na'am.
Na fuskanci wannan kamar yadda nake yana cewa zalunci ne tsagwaransa. To ni a ta fahimtar babu wata gwamnati a duniya da za ta fito da wani tsari don ta zalunci jama'arta. Kuma na ji tsohon babban babban bankin ƙasa, wato Sunusi Lamido Sunusi, Ya fito bayani, ya ce wannan tsari yana da kyau domin zai taƙaita hada-hadar kuɗi na zaɓe a hannun jama'a. So kaga wannan tsari watakila ko kuma manufarsu taƙaita ba da kuɗi ga talaka domin a yi zaɓe. So kaga idan muka ɗauki wannan ƙwaya ɗaya, za mu iya ganin wannan ta hanyar ci gaba ta manufa ce mai kyau ta wannan ɓangare kenan. A gurguje, game da maganar da yake ta cewar ma'aikata sun fi 'yan siyasa satar kuɗin gwamnati. To ni a ta fahimtar ko kuma a nawa tunanin, babu wani ma'aikacin gwamnati a wata jiha 36 da muke da su a ƙasar nan wanda ya kai gwamnan kuɗi, babu wani ma'aikaci.
Malam Usman, kai ma ma'aikacin gwamnatin ne? Kai ma ma'aikacin gwamnatin ne?
A'a, ni ba ma'aikacin gwamnati ba ne.
To bari dan yi maka ƙarin haske dangane da abin da shi Honorable yake magana. Yana magana duk wata badakala da ake na satan kuɗi ana haɗawa, ana haɗa kai ne da ma'aikatan gwamnati. Ma'ana ba yadda za ka yi, domin su ne yanzu duk wani ɗan siyasa ko wanda za a bashi wani, wato wani ma'aikata ya riƙe, ai zai je samu ma'aikatan gwamnati ne a wannan wurin, su za su koya masa ga yanda ake, ga yanda ake. Abin da yake nufi kenan.
A faɗaɗa bincike.
Na fahimci magana sa, ai Abu Fata.
Na'am.
Na fahimci maganar sa, amma abin da nake so in nuna masa, ai duk wani ma'aikacin gwamnati idan har an haɗa baki an wata badakala da shi, da ada za a bashi. Duk wani ma'aikacin gwamnati, kai shugaban ma'aikata, ka zo kan babu sakatare, ka zo kan darakta, ka zo ƙarshen ma'aikaci masinja, duk wata badakala da aka yi da shi, dan siyasa yake riƙewa kafin ta nono. Saboda haka babu wani ma'aikaci a jihohin nan guda 36 na Najeriya da zaka ce ga wani ma'aikaci da kai gwamnati kuɗi. Misali, wannan nan aka gaya mana cewar Ekweremadu ya mallaki gidaje 40 a Dubai da Ingila. Ba na zaton a yanzu ko ba shugaban ma'aikata zai mallaki gida 40 a jihohin a wannan ƙasa ta Dubai da Ingila. Saboda haka idan ya duba ko kuma ka duba, za ka yi adalci. Mafi akasari idan har da ma'aikaci aka haɗa baki aka yi abin, to ma a ɗan siyasa shine jagora, shine shugaba, shi ya fi kowa cin riba a wannan. A gurgujen tafi kan Gudaji Kazaure. Ni abin da yake hangen Gudaji Kazauren nan, ni gani nake kamar ya zo ne da wasu abubuwa waɗanda mu ba za mu fahimce shi a Najeriya ba. Dalili, bayan ɗaya daga cikin waɗanda za su koma takara domin dawowa majalisa. Saboda haka yanzu ina yin amfani da dama ne domin yi wa mutane canji da yawa, domin shi ma san ta samu ƙarshe. In ban da haka, ba za a ce kana shugaban kwamiti ka ce wai kai shugaban ƙasa ya ce kai kaɗai za ka je ga shugaban ƙasa, kai kaɗai za ka je ga shugaban ƙasa. Dan an hana ka je ka gan shi, sai ka fito kuma ta bayan fage da wannan maganganu kana bata mutane. Shi Gudaji Kazauren nan, in ya isa ya fito ya gaya mana abin da ya mallaka daga shigarsa majalisa zuwa yau. Bai sai fito ya gaya mana ba, kuma bai taɓa ƙalubalantar majalisa akan abubuwan da ake a majalisa na tauye haƙƙin talaka da cin zalin talaka ba. Sai da ya gudu ya ƙare masa saura zamiya, ya hau wannan kamuka ne da ɓata mutane. Saboda haka mu ba za mu fahimce shi ba. Ina yau babban bako fatan Allah mai da kai gida lafiya, kai ma kuma Allah ya tashe ku lafiya fata Allah ya zauna da ƙasa Najeriya lafiya, Allah ya ba mu ci gaban Najeriya, Allah ya ɗaukaki talakawa na Najeriya baki ɗaya.
To muna godiya. Ga kira na ƙarshe kafin ba wa shi bakonmu ya yi mana taliki akan kira kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To barka dai, kai ne kira na ƙarshe a cikin shirin.
Yawa, ina gajiya, an rama Abdul Fattah.
Na'am.
Ya gajiya, ya aiki?
To lafiya kalau. Me wa da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Yusuf Simon da Wake daga Biyu daga Gamman Borno State.
To mutanen Biyu, ina kwaye kusa, ina wandali na tashan gauta, lafiya kalau. To menene gudunmawarka a cikin shirin?
Lafiya kalau, ko da kowa lafiya. Muna babban bako fatan alheri.
To.
Kuma wayar da kanmu wanda yake a cikin wannan kafa na Kaftan TV.
Yana amsawa. A gurguje, menene gudunmawarka a cikin shirin?
Muna masa addu'a da Allah mai da shi gidan lafiya.
Amin ya Allah.
Sake ƙara musu sani domin wata kuma sai sake mana kai kamar yadda yayi a yau.
To muna godiya, sai ɗanzi.
Sannu usa usa.
To Usama. To muna godiya. To ranka da kamar yadda muka yi magana cewar a wannan shine kira na ƙarshe. Ka dai je kira kiran da aka yi, kuma kana da minti 4, me za ka iya cewa akai?
Na farko, wanda ya bugo waya na farko, Sunusi Lalan daga Alhaji Sunusi Lalan daga Gusau, ya yi contradicting magananka na cewa akwai tsaro.
Na'am.
To yanzu dai Ya ce an da miliyan 5 ma baka isa ka doshi Zurmi da Tsafe ba.
Na ji da kunnen. Eh, to ana ɗauka da
A yanzu wannan kai kake daga wannan kariyan. Ni da ma ban ce akwai tsaro ba.
Ba tana baka wannan kuɗin ka je.
Balantana a bada wannan kuɗin yanje. Ni dai cewa da ce kwalliya dai bata biya kuɗin sabulu ba, ko an kashe kuɗi a tsaron ma dai kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
To ni yanzu ake nema in je Zurmi za a baka miliyan 5.
A yanzu Kai za ka je Zurmi. Sa'annan kuma bayan wannan dan Hausa, idan ka duba, wato babu yadda za a yi ka auna tattalin arzikin Najeriya a baya, ka zo ka auna tattalin arzikin Najeriya a gaba a wannan gwamnatin, ka ce ka kalli talaka ka ce mishi wai an yi aiki ko an biya buƙata. Maganar Lai Muhammad, Lai Muhammad bai da hurumin da zai fito ya gaya mana cewa a 2014 tun wannan yake kushe jam'iyyar PDP, yake adawa da jam'iyyar PDP har ta zo tun yana ACN har aka zo APC. Shi kam har yanzu wai bai farga daga bacci ba ne, ko allurar da aka mishi ta zagin PDP ko yi ma 'yan Najeriya habaici, allurar bata kare ba ne har yanzu? Wannan shi ne abin da dan Hausa yake faɗa. Ya kamata ya waye, ya tashi daga bacci. Alhaji, an wuce wurin da yake faɗa, har an shiga wani tsari da ba mu san shi ba. Talaka bai san shi ba. Wannan tsarin da ake cikin nan, dan Najeriya bai san shi ba. Bayan wannan,
Usman daga Kano.
Usman daga Kano. Ina so in tambayi Usman daga Kano, Accountant General ɗan Kano nawa ya sata?
Zargi ne wannan ai.
In Gudaje Kazaure ba zargi ba gwamnan babban banki ba? Gwamnan babban banki ya fito ya kare kanshi.
Zargi To
Duk ba bayan an cire shi, wadda aka ba acting din ma, Accountant General ɗin, shi ma nawa ya sata? Nawa aka ce ya sata? Ko duk da zargin ne. So idan ka duba a yawan barayin gwamnatin da ake ganowa, ka gane ai, ka san shi dan siyasa yana da wani abu guda ɗaya. Idan ya duba ya ga badakala ba ta shafe shi ba, shi zame maka zai yi. Kuma shi dama abinda Buhari ya ce, shi minista shine supervising ministry, ka gane ai, shine head of the ministry. Idan ka yi badakala ka kawo, ka ce wannan minista ya kawo su, ai ga abin da mai ce ma wannan Hadiza Bala, ga abin da Minister of Health ya yi wa Gwarzo da dai sauransu, ai duk mun gani, ka gane ai, ko da zargi ko ba zargi. Amma in ba rami, me ya kawo rami? In ba sata, me ya kawo sata? To bayan wannan, ni ina so wanda ya bugo daga Katsina, wallahi ya faɗi gaskiya. Atiku ɗan Katsina ne, kuma da uwar Yar'Adua ita ce mahaifiyar shi, ita ta haife shi. Shi ma yanzu Matawallen Katsina kawai za a bashi, dan ɗan Janar Shehu Musa Yar'Adua ne. Da shi da Umaru wa da ƙani ne. Babu wani bambanci. Shi yasa lalle idan lokaci yayi, lokacin zaɓe yayi, mutane su buɗe idanunsu, manufofi masu kyau waɗanda suka yi baya mun gani, mun ji, kuma kowa ya gani. Duk waɗannan yau EFCC is incapacitated, lack of manpower, ICPC ga ta nan, ga 'yan sanda nan, ga wane ne, duk abin da za ka duba duk na bincike da tattalin arzikin Najeriya, yadda za a tattalo tattalin arzikin Najeriya, zamanin PDP aka yi shi, kuma a ƙarƙashin tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar.
Na'am, to Honorable, muna godiya.
Sa'annan arzikin da aka hada, arzikin da aka hada da kamfanonuwa da masana'antu, da wanda aka raya da wanda aka ga Najeriya ba za ta iya riƙewa ba saboda ba ta da Abin da ake kira technical know-how, wadda aka sayar aka dawo da kuɗin aljihun gwamnati, aka kai a irin su NAPEP, aka kai a irin su UBEC, su universal education, health care da wannan.
To, Honorable Gajo, lokaci ya ƙure mana.
Ka gane ai, duk wannan ya kai. Saboda haka zaɓen nagari shine wannan. Allah ya ba ma tsohon mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar nasara.
Masu kallon, duka duka ana muka kaga da sa'aya a cikin shirin a wannan sati gaba ɗaya, sai kuma ranar Litinin idan mai kowa mai komi ya kai mu. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah Hassan da na shirya na gabatar, sai kuma bakon nawa Honorable Habib Muhammad Gajo, dan kasuwa kuma dan siyasa mai shari'a kan al'amuran yau da kullum, tare da fatan wato an ji daɗin shi wannan shiri din. Sai kuma wato wani mako idan Allah ya kai mu. Yanzu kan da hukumar gudanarwa da musamman abokan aiki na da suka taya ni shirin ya zo muku, akwai Mr. Suleiman tare da abokan aikin sa da suka taya shirin ya zo muku, sai kuma Malam Idris tare da abokan aikin sa a ɓangaren tace shirye-shiryen namu, sai kuma wato tare da zai da mana shirin a faifai. Kada kuma ta kuna iya laluba ma a shafukan na sada zumunta, wato Kaftan TV Hausa, wato facebook.com, sai kuma wato a channel ɗinmu na YouTube. Tare da fatan alkhairi, ku hutun cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara.